Duk ɗan arewa da yake so ya san cewa za ka ga ya sa babbar rigan shi, ya kashe kuben shi, to ya san the difference is clear.
Daga cikin abubuwan da ke da matuƙar mahimmanci tun zamanin iyaye da kakanni akwai batun al'ada. Da dama daga cikin ƙabilunmu a ƙasarmu Najeriya muna da al'adunmu tun zamanin iyaye da kakanni, kama daga batun shiga da abinci da yadda muke gudanar da rayuwarmu da ɓangaren tarbiyya. To sai dai a sakamakon yadda wasu daga cikin al'umma da dama suna ƙoƙarin yin burus da al'adunsu, da dama daga cikin al'umman kan aro al'adun da ba nasu ba sannan su yafa, lamarin da ya sa da dama daga cikin matasanmu masu tasowa da damansu ba su san irin al'adunsu ba, inda tuni sun yi nisa wurin aro al'adun wasu wanda ba nasu ba. To shin ina dalilin da ya sa iyaye ba a nunar ma waɗannan ƙananan yara al'adu wanda bai saɓa wa addini ba? Tambayar kenan da muka yi wa wasu daga cikin iyaye, ga kuma irin amsoshin da suka ba mu.
Lawal Muhammad Ramalan, shi yaro kasan shi kullum yana so ya amfani ya koyi bature. Baturen nan kuma shi ba wani bai da wani al'ada, al'adan shi da naka ba zai zama ɗaya ba. Shi za ka ga cewa shi ya yawo da gajeren wandon shi duk inda zai shiga, baya jin nauyi, baya jin kunya. Amma kai a matsayinka na musulmi ko kuma dan kai dan aka ce dan Najeriya, a ganka kana yawo da gajeren wando, dole a riƙa ɗaukan ka, baka san za a ce ah, wannan daga ina yake. Saboda haka kaga ko dressing din mu ma yakan sa kayan mu yakan nuna al'adanka, da tun daga nan muka fara baruwa. To yanzu zaka ga mutum mai gida ne, yaron shi ya yi aski wani menene, wani gashi nan dai ba a dai cewa komai.
Wasu ma fenti.
To wani ma a fenti, wani kaga an sa dan kunni, wani kaga ya sa yana tafiya yana wani buɗe, ko kuma a sako wando ƙasa. To duk menene duk wannan kuma kowanne wannan duk al'ada ne na tura. A tura ma kowanne sun san ma'anar abin da suke a irin wa'annan abubuwa, amma mu yaran mu sukan ɗauka as a fashion ne, wanda yake fashion ɗin nan in ka ce za ka bi dole sai ka ga an manta da al'adanka. Mu mun sani iya kamar muka tuna lokacin da muke yara, za ka ga lokacin mu ma ba wai lokacin su Sardauna ba. Su Sardauna duk majalisa duk inda za su tafi da rawani da babbar riga, in baka sa ba to kai gani kake kamar kana tafiya a tsirara. To har aka zo wani era, a hankali a hankali za ka sa doguwar riganka. To a wannan eran muna tafiya a haka da haka da haka har aka zo ana abin. To in dai ka cika duk dan arewa da yake so ya san cewa za ka ga ya sa babbar rigan shi, ya kashe kuben shi, to ya san the difference is clear na abin nan. Haka in kuma dai simple dress ne, to ka sa ya dogon riganka da yan abubuwa da wayansu wasanni da ake yi. Kaga kalankuwa, da ana kalankuwa, wannan kalankuwan yana playing a big role na cikin a within the society. Kuma duk gari gari ne aka riƙa yi. In aka yi a Angon Sanusi, za ka ga an koma gobe Tudun Wada, sai a je Barnawa. To haka ake, to da haka za ka ga al'adu na tafiya. Kuma kowanne za ka ga shi ya ci kwalliyan shi ne ta yadda al'adan shi yake. Ka wal na dan ji daɗi da na ga ɗan kwanan nan, kamar shekaran jiya ne da na dan shiga cikin Poly, sai na ga wa'yansu abubuwa, activities da aka yi abin nan wanda yake ya ƙara sa na da kai wannan magana, sai na ƙara tunawa da abubuwan da na gani wanda ya burge ni. Za ka ga na ga wani ya zo, an zo da doki, ya sa kaya irin na sarakuna, ya yi abin nan. Kaga duk wannan ya nuna cewa ga su kuma Tibi, na ga gashi nan sun sawo wannan lesi ne a saki, sun sa, kowa yana tafiya yana budewa yana jin yarbawa haka duka da yake ko ina jin a wannan ranar sun yi cultural day ne, Allahu ya alam. Na kai na dai na wuce, na ga zan wuce haka sai na ga dressing su. To gaskiya ni kaina sai na ji daɗi. To irin haka inda har za a dinga promoting irin wannan abubuwan, ana samun ana yi ana yi, to insha Allah za ka ga wa'yansu sun fahimci abin nan. Kuma dole mu kar mu yadda mu manta da yarenka. Yare yana amfani sosai wajen al'ada.
Sunana Ubala Mai Na'ura daga na Abakwa. Lalle al'adu suna neman bacewa a yanzu, kamar yadda muka sani a ƙasar Hausa.
Yanda in ka ga shigar mutum wani da ganin shi kawai ba sai an ce ma wane ne shi ba, shigar shi ne kawai za ta iya bayyana ma wane ne shi. To amma yanzu lallai abubuwa sun sauya, kuma masu iya magana sukan ce duk wanda ya bar gida fa lallai gida ya bar shi. Waɗannan bai da nasaba da irin are-are na al'adun wasu da muka dinga arowa muke ganin kamar sun fi namu, kuma a zahiri abin ba haka yake ba. Duk yanda ka riƙe al'adarka, kowane ne zai fi ganin ka da muhimmanci da kuma daraja. Don ba mu manta ba, a baya magabata sun sha ba mu tarihi, ko irin ƙasashen waje suka je ko irin ƙaro karatu ko wani taro haka, an dai a ganka da shiga irin ta arewa bahaushe, an ce ko inda ake bincike ne ma za ga su ba a binciken su, an san riƙon amana da gaskiya na wurin. To amma yanzu gaskiya sakamakon are-are da muke ko kuma yanayin irin ayyukanmu, kamar yanzu ka gani irin yanayin aiki na, na sa irin wannan kayan na fi daɗin in yi aiki na cikin kwanciyar hankali. In na gama kuma zan je in yi shiga ta yadda na saba, wadda na gada iyaye da kakanni.
Da fatan iyaye a duk inda ake za a dajirce na ganin an ci gaba da nuna wa waɗannan 'ya'ya al'adun da bai saba shari'a ba, domin su riƙe shi don gudun kar waɗannan al'adun su ɓace. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji da ya ci gari ya waye.